Ta tabbata za a gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika, wadda a halin yanzu, mai sauraro, an gama shiryawa tsaf domin gwabza yaƙi tsakanin ƙasashe biyun nan, wato ƙasar Iran da kuma ƙasar Amerika. Sai dai, mai sauraro, muna ɗauke da cikakkun rahotanni. Kafin mu samu rahotannin da muke ɗauke da su, idan wannan ya kasance farkon isowar ka cikin wannan channel tamu na farko, da ka danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya ci samun sabbin rahotannin namu da zarar mun ɗora. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Babban dalilan da ƙasar Amerika ta dakatar da kai wa Jamhuriyar Musulunci, ko kuma ce ba ta dakata ba, samun ƙofa ne ba ta yi ba, inda take so ta wofuntar da abin ta tako wata siyasa daban, wato kifaɗi kenan. Abinda manya-manyanta, wato intelligence ɗin da suka zo suka zaunar da Trump, ko kuma ce suka zaunar da ƙasar America cewa ka dakatar da kai wannan jiragen, kare tunanin da wannan jirgin nashi, wato Abraham ɗin nan, da kuma manya-manyan jiragen da suke bayansa, ya yi tunanin cewa zai iya Jamhuriyar Musulunci aiki. Inda jamhuriyar a ƙasar America aka samu aka yi magana da wani bature wanda yana ɗaya daga cikin masu manya-manyan kamfaninnika waɗanda suke kera makamai, musamman drone na ƙasar America kenan, wanda ya fito ya gaya wa ƙasar America cewa ƙasar, ya ce duk da irin ƙarfin da makamanmu muke da shi mu 'yan ƙasar America, da irin technology da muke amfani da shi, amma har aka samu jirgi na Jamhuriyar Musulunci ya je ya ɗauki ya saci bayanan sirrin mu, kuma sannan ya saci bayanan sirrin wannan jirgin, sannan ya faɗi iya adadin sojojin da suke kansa, sannan ya faɗi iya makaman da suke kansa, sannan ya faɗi iya adadin sauran jiragen, iya makaman da suka tunkare sa. Ya ce idan niyyar yaƙar mu suka yi, ba wai niyyar zuwa suka yi su nuna mana ba, ya ce a cikin minti 6, a cikin minti 6 ƙasar America za ta nemi wa'annan jiragen ta rasa. Wannan fa bature ne wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan turawan da suke da kamfaninnika wanda suke kera wa ƙasar America kayan fada, wanda ya ce inda Jamhuriyar Musulunci ba niyyar yi mana gargaɗi ta yi ba, niyyar yakar mu ta yi, ya ce za ta yi amfani da drone ɗinta ne, wanda dududu ya faɗi kuɗin drone ɗin, dududu bai wuce kuɗaɗe kaɗan ba, na manta kuɗin, wanda ya ce za su yi amfani da shi ne su lalata wannan kayan faɗan, musamman wannan babban jirgin da wannan ƙananan jirgin, wanda a duniya yanzu babu jirage masu tsadar su, kuma suna ɗaya daga cikin jiragen da ƙasar Amerika take ji da shi, wanda ya ce a cikin minti 6, a cikin minti 6 Jamhuriyar Musulunci za ta gama da su. Inda ya fito ya tabbatar da ƙasar Amerika cewa abin da ya kamata su yi fa, su ba su hango nasara ga yaƙi ga Jamhuriyar Musulunci ba. Ya ce dalilin wannan kutsen da wannan shigar da suka yi fa, sun gano ƙasar Rasha ba komai bace akan Jamhuriyar Musulunci, sun gano ƙasar China ba komai bace akan ƙasar Iran, sun gano duk ƙasashen da suke ganin cewa suna da ƙarfin technology, suna da ƙarfin ƙera makamai, sun gano fa cewa a yanzu Jamhuriyar Musulunci ta kai ƙadamin da babu ƙasar da ta fita technology da kuma makamai. Zai ce abin da muka nema muka rasa shine idan mun tunkari Jamhuriyar Musulunci, in har tana fito da irin wannan drone din da irin wannan abubuwan da za su ƙwace, za su sarrafa
Supramalt.
Za su sarrafa technology mu, ko ce za su ƙwace wayar sadarwar mu su yi amfani da shi, to idan ina ga mun kai ta hari. Inda ya ce za ya ce inda ya fito ya tabbatar wa American cewa duk ƙasashen da take yaki a kansu, musamman a Middle East, ba ta su ake ba, musamman ƙasar mamaya, idan har suka taɓa Jamhuriyar Musulunci, ba ta ita ake ba. Kuma ƙasashen Larabawan da ƙasar American take so daga ta cika musu muradansu akan Jamhuriyar Musulunci, musamman ƙasar mamaya, to ko ba ta su ake ba. Idan muka sake muka kai wa Jamhuriyar Musulunci ba, ko mu nan yankin Europe, ba ma ƙasar American din ba, yankin Europe ma ba za su tsira daga sharrin Iran ba. Saboda mu a wannan abin da Jamhuriyar Musulunci ta yi kadai ya nuna mana cewa duk yadda muke tunanin cewa muna da ƙarfin technology, muna da ƙarfin makamai, muna da ƙarfin duk wani abin da muke ji da shi, to fa Jamhuriyar Musulunci ta riga ta ɓata mana shiri. Idan kuma muka ce za mu kai, to fa tankar mun daba kan mu wuka ne. Inda suka fito, ya fito ya tabbatar, ya fito ya nuna Trump cewa ya dakata ko kuma ya san hanyar da zai iya zauna da Iran domin a zauna lafiya. Shi yasa kuka ga abin ya yi shiru, amma fa ba shiru yayi ba. Suna nan dai, kun san mutanen suna nan suna shirin yadda za su yi su kai hari idan har ba su samu bane. Kuma sun san da cewa Jamhuriyar Musulunci babu wata yaudara da wata maula da wani zama da wani abin da za su kalli Jamhuriyar Musulunci a yanzu su ce za su yi da ita ta yadda da su, saboda an yi ba su ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Wai wannan shine aka ce idan kaga ka rabu da ni, to ƙarfin ka nayi, ƙarfin ka nafi. To abin da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu kenan. Shi yasa ga baki ɗaya suka sare, suka rasa yadda za su yi. Kuma sannan ba su san iya adadin makaman, iya ƙarfin makamanta ba, ba su sani ba, saboda ita da kanta ta fito ta tabbatar da cewa duk makami ɗaya da ta nuna.
To fa tana da sama da 50 irinsa wanda ya fisa, daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku har 50 tana da shi. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar Amerika ta dakata bata kai harin ba, take ta ƙoƙarin dai ta ga yadda za ta ke kora kunya da hauka, take ta ƙoƙarin dai ta ga yadda za ta zauna da jamhuriyar musulunci. Amma ita jamhuriyar musulunci daman already ta riga ta tabbatar da cewa kawai jiran zuwan su take yi, sai dai kuma kafin ta zo din take ruguza musu shirri, kafin su zo take ruguza musu shiri. Duk shirin da suka yi, abu ɗaya za ta nuna musu kawai sai shiri ya ruguje. Duk shirin da za su yi, abu ɗaya take nuna musu kawai sai shiri ya ruguje. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Mu mun tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci ta riƙe Allah ne da Ahlul Baiti da kuma Alkur'ani. Allah ya bata wannan karamar. Da a ce ƙasashen musulman mu za su dogara da kansu, su dogara ga Allah, su yi shari'a musulunci, wato su kama Alkur'ani, su bi dukkan, su cika ka'idodi, na rantse da Allah da yanzu a duniyar musulunci babu wata ƙasa da za ta kai ƙarfin musulunci, sai dai ma musulunci ta juya duniya, ba ma wasu ƙasashe su juya duniya ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.